Ga bidiyon ta nan zan sa muku sai ku gani. Mutanen Nijar duka gaba ɗaya, ina yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda na ɗauki alƙawalin lokaci zuwa lokaci zan hito in ba ku labari bisa kan bawanya Allah nan Yasmina. To alhamdulillahi, labari mai daɗi ya zo. Mutanen Nijar kun yi ƙoƙari. Wallahi mutanen Nijar kun yi ƙoƙari. Allah ya sanan muku ƙoƙarin ga da kun kai, kuma Allah Ubangiji ya biya ku. Mutanen Nijar sun tara ma Yasmina wajen miliyon 116. Har da gwamnatin Nijar sun yi ƙoƙari wallahi. Wajen miliyon 116. Allah shi muku albarka kuma Allah ya biya ku. Yanzu haka zancen da nake yi muku ma ana bisa hanyar kai Yasmina wurin da za a yi mata magani. Zancen gare da nake muku. To Ubangiji Allah ya kiyaye su ya kai su lafiya. Allah ya sa a ci nasara kuma Allah ya maido su gida lami lafiya. Kuma Allah shi ba ta lafiya. Gaskiya mutanen Nijar, ina alfahari da ku, kun yi ƙoƙari. Allah ya sanan muku wanga ƙoƙari da kun kai. Yanzu haka ma ga bidiyon Yasmina da zan sa muku, bidiyon ta na ƙarshe da ta yi wanda take nan ga yi ma mutane godiya bisa kan ƙoƙarin da sun kai da waɗanda sun ka zo ganin ta da waɗanda sun kai contribute don saboda a ceto rayuwarta, tana yi musu godiya. Zan sa muku bidiyon sai ku jiya, amma da turanci take nan ga yin bidiyon, amma godiya ne take yi ma kowa da kowa mutanen Nijar irin ƙoƙarin da sun kai da waɗanda har ma a ƙetare da irin contribution da sun kai, duk tana yi musu godiya. To Allah Ubangiji ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya kuma Allah ya rufa ma Nijar asiri, Allah ya ɗaga tutar Nijar, Allah ya ƙara ma annabi daraja.
A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoton kai tsaye abin da yake faruwa daga jamhuriyar Nijar cikin gida da waje, wato har ma da ƙasashen Afirka na kusa da na waje. A inda yau muka samu rahoton yadda aka taimakawa wannan macen nan ta Nijar, wato Yasmina. Yasmina ta zamo zaƙaƙura a yadda ake yin abubuwa a kan Nijar, a inda ta ƙware a kan aikinta, inda Allah ya jarabce ta da wani rashin lafiya inda ta kwanta jiya. Ana ta jimamin ya za a yi a tara kuɗi a fitar da ita a samu ta samu lafiya. Inda matasa masu kuɗi da attajirai da kamfanonuwa da dai sauran abubuwa aka tsaya tsayin daka aka haɗa mata kuɗi, wato har miliyan 16 na sefa, wato miliyan 16 ba ƙaramin kuɗi ba ne, inda kamfanonuwa haɗa gwamnatin Abdurrahmanu Tchiani wadda ta bugi ƙirji ta fiddo kuɗi daga aljihunta ta bayar domin a je a yi wa 'yarta haliƙan na aiki domin ta samu lafiyar jikinta, domin tana ba wa Nijar gudunmawa sosai da sosai. Inda muka gano kamfanin Amana shi ma ya bayar da gudunmawarsa, wato inda ya ba da sefa miliyan 2, inda kuma muka hango a gefe ɗaya kuwa kamfanin Ema shi ma ya ba da tashi taimako inda ya ba da sefa 500,000. Duk dai wa'annan taimako ne da aka ɗauka aka bayar domin a ga an samu lafiyarta. Mai sauraro, me za ka iya cewa, wace addu'a za ka yi wa Yasmina akan wani abu da aka yi mata na goma ta arziki? Rubuta mana a comment section domin ra'ayinka zai ba da citta akan wannan abu da yake faruwa da Yasmina na samun lafiyarta. Wani addu'a za ka yi mata? Rubuta mata a comment section domin addu'arka tana iya zama waraka ga Yasmina, ko kuma addu'arki tana iya zama waraka ga Yasmina. Inda a yanzu muka ga Yasmina ɗin an tara mata wannan kuɗi, inda ta fito tana godiya ga ilahirin al'ummar Nijar gaba ɗaya, tana cewa ta gode da irin wannan ƙauna da aka nuna mata a ƙasar Nijar ɗin. Sauraro, kai mana share ɗin wannan labari saboda labari ne mai daɗi wanda duk wanda aka yi wa zai ji daɗi, kai ma za ta iya zamantowa gare ka. Yi share ɗin saboda 'yan uwanmu da ba su samu labarin nan ba su samu. AMD TV Hausa.